أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 16 ga watan 11 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 11 ga watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya da lahira. Allah ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratu Ɗaha aya ta 72, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah yake cewa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا.
Ya ce mana.
فاقض ما أنت قاض. إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari yadda Annabi Musa ya kara da masu sihiri, yadda aka kada masu sihiri suka yi imani da Ubangijin Annabi Musa, Ubangijin Annabi Haruna. Fir'auna ya musu barazana irin tasa, zai yayyanke musu hannaye da ƙafafuwa ta saɓani, sannan zai tsitsire su a kututturen dibino. Har ya ce, wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Da mu da Allah Musa da kuka yi imani, za a ga waye mafi tsananin azaba, sannan waye mafi wanzuwa. Qalu, masu sihiri da suka yi imani da Ubangijin Musa da Haruna suka ce, Fir'auna, lan nu'mina lan nu'thiraka, ba za mu zaɓe ka ba, alama ja'ana, mu bar abin da ya zo mana, minal bayyinati, na hujjoji mabayyana, masu bayyanar da gaskiyan Annabi Musa, masu bayyanar da annabcinsa, wanda mun tabbatar waɗannan hujjoji daga Allah suke, to ba za mu zaɓe ka mu bar su ba. Wallazi fatarana, Ubangijin Musa da Haruna wanda shine ya halicce mu. Fir'auna kuma kai ke bautar da su, ya san ba shi halicce su ba. Suka ce barazanan da kai zaka yanke mana hannaye da kafafuwa ta saɓani, zaka tsitsire mu a kututturen dibino. Suka ce faqadi ma anta qadin, Fir'auna ka daɗe ka hukunta duk abin da kaga zaka iya hukuntawa a kanmu. Suka ce innama taqadi, mun sani kawai taqadi kana hukunci ne, hadihil hayatad dunya, ana rayuwar duniya, kana iya ka kashe mu, kana iya ka munan gunduwa gunduwa, in an je lahira ga mu ga kai ga Allah, me zaka iya yi? Duk abin da zaka yi dole ka jira yanda Allah zai maka kai kuma. Suka ce duk abin da zaka mana iya duniya ne, in an je lahira baka isa ka hukunta komai ba sai abin da aka hukunta a kanka. Kaji masu imani ya ce,
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر. والله خير وأبقى.
Wannan masu imani waɗanda suka yi imani da Ubangijin Musa da Haruna suka ce inna lalle mu kam amanna bi rabbina, mun yi imani da Ubangijinmu wanda ya zama abun bautanmu a yanzu kuma shine ya halicce mu, liyaghfira lana, don ya gafarta mana khatayana, dukkan laifukanmu da muka gudanar kafin imanin nan namu. Ba su kaɗai ba, wa ma akrahatana alaihi min as-sihr, da ma abun da ka tilasta mu a kansa min as-sihir, ka haɗa mu da annabawan Allah sai mun yi sihiri da shi, shi ma muna roƙon Allah ya gafarta mana. Kuma da kace ayyuna ashaddu azaban wa abuqa, muna tabbatar maka wallahu khairun, Allah ya fi ka, ya fi ka, wa abuqa, kuma Allah shi nafi wanzuwa wanda ba zai kare ba. Kuma abun da duk ya sa mutum azaba ne ko daɗi ne, shi ma wannan abun baya karewa, na abada ne har abada. Kaji abun da suka faɗa wa Fir'auna, ya ce
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا.
Innahu damiru sha'ani kenan, wanda bai taba ji ba ya ji, wanda ya ji ya manta kuma ya tuna, wanda kuma bai sani ba ya sani. Yadda sha'anin yake, man kowane ne ya ati rabbahu, ya je mu ubangijinsa, mujriman yana mai laifi, ai halun ne mansubun bil fatahati, a halin yana da laifi, ai walam yatub hatta laqi Allah tabaraka wa ta'ala, yayi ganganci bai tuba ba daga laifukansa, shi ake magana akai har ya gabu da ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. To Allah ya ce fa inna lahu na jahannama, lalle yana da wutar jahannama in ya gamu da Allah a irin wannan hali. Don haka ashe ɗan uwa musulmi, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Dukkan ku tuba ya ku mu'minai, mu'minan Allah yake kira wanda suka yi imani, wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayan ku kwata, ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihun. Tabbas in kun tuba kuka gamu da Allah a cikin tubanku, la'allakum tuflihun, tabbas za ku samu babban rabo, shine aljanna. Amma innahu, yadda sha'anin yake, man ya'ti rabbahu mujriman, wanda ya je wa Allah a halinsa yana mai laifin nan ya ƙi tuba, to fa inna lahu nara jahannama, yana da wutan jahannama. Fa inna lahu jahannama, yana da wutan jahannama, la yamutu fiha, ba zai mutu a cikin wutan jahannama, duk bala'in ta ba a mutuwa a ciki. Amma duk wanda aka sa shi a cikin wuta, to lallai haƙiƙa wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Mutuwa kan za ta zo maka, za ta zo masa. Duk sababin da ya kamata a ce ya samu mutum a duniya a ce ya mutu, to irin wannan sababin yana zuwa wa ɗan wuta. Amma wa ma huwa bimayyit, Allah ya riƙe ran, ba zai mutu ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. A ce la ya mutu fiha, ba zai mutu a cikin ta ba duk yanayin da yake ciki, wala ya haya hayatan tanfa'uhu, kuma ba zai rayu irin rayuwar da za ta amfane shi ba, ba rayuwar kirki a ciki, sai dai cikin azaba. Allah ya kare mu. Yace
ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
Wannan shine kishiyan na farko, man yati rabbahu mujriman. Sannan sai ya sake cewa dai wanda bai sani ba ya sani, wanda ya je ya manta ya tuna, wanda bai taba ji ba ya ji. Wannan kuma wa man ya'tihi mu'mina, wanda duk ya zo Allahnsa, shi kuma hal ɗinsa mu'minan, yana mai imani da Allah, ya yadda da Allah, ya yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya yadda da Alqur'ani, baya shirka, shine ya'tihi mu'mina. Kuma a cikin imanin nasa qad amila salihati, haƙiƙa ya aikata ayyuka na ƙwarai, farillan Allah, tsare dokokin Allah, abin da Allah ya ce yayi yayi, abin da Allah ya ce ya bari ya bari. To fa ulaika, su kuma taron wa'ancan, lahumud darajatu, suna da wasu irin darajoji a gidan aljanna, al'ula, madaukakan darajoji, wanda kowane mai rai yana buri ya kai irin wannan daraja mana ta kololuwa. Allah ka samu a ciki. Yau menene darajar kololuwa?
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Yace mana
وذلك جزاء من تزكى.
Darajatul ula din Allah yake so ya fassara mana. Badar darajatul ula, jannatu, gidan aljanna ake nufi. Jannatu adanin, aljannan zama aljannan ni'ima. Ita jannatu adanin nan babu ni'iman da babu a cikin ta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa aka kira ta jannatu adani. Tajri min tahtiha al-anharu, wacce koramu suke gudana a ƙarƙashin ta. Ruwanta bai taba yankewa ba, ruwanta bai taba kofewa ba, ɗan uwa musulmi. Khalidina fiha, halin su suna madawwama a cikin irin wannan ni'ima, ɗan uwa musulmi. Wa zalika, mutun yayi imani, ya aikata ayyuka na ƙwarai, ya shiga wannan aljanna. Wa zalika, ai dama wancan shine jaza'u, sakamakon man tazakka, duk wanda ya tsarkake kansa ya bi abin da Allah ya ce. Yace
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا.
Sura ta sake dawo da mu,
لا تخاف دركا ولا تخشى.
Sura ta sake dawo da mu akan abun da take faɗa mana tarihin Annabi Musa. Wa hadhihi aljumal allati qara'anaha, Wa hiya jumal isti'radiyati, wato an gitto su ne a tsakanin labarin Annabi Musa da labarin Annabi Musa don a taba mana dan wa'azi. To kuma an taba. Wala qad lallai haqiqa auhayna ila Musa, mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa lokacin da abu ya tsawaita ya ta'azzara tsakaninsa da Fir'auna. Fir'auna ya ce inna ha'ula'i la shirzumatun qalilun wa innahum lana lagha'izun. Mutane ne ɗan kaɗan, jama'a ƙarƙanuwa ta Annabi Musa, amma gashi kullum suna ba mu haushi, in ji Fir'auna. Haka ya faɗa, ɗan uwa musulmi. Daga nan fa ya ce to shi kenan, lalle a ɗaura yaƙi, a nemi sojoji da makamai, duk kowa abin da yake da shi na makamai da sojojinsa da ‘yan sandansa. Aka ce to a zo a bi Annabi Musa, a je maza a kama su, a kashe su, kar wanda ya tsira. To daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu kuma wala qad auhayna ila Musa, sai muka yi wa wahayi ga Annabi Musa alaihi salam, muka ce ka fita ka nufi wannan kogi Baharul Maliya inna, maza ka nufe shi, ku gudu ta can, babu jirgi babu hanya, amma ku bi ta can, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. In kun tafi wannan kogi da kun isa, an asri bi ibadi, ka tafi da bayina innan da kuke tare da su, fadarib lahum tariqan, da ka je ka buga musu hanya da sandarka, fil bahari, a cikin wannan kogi, yabasan, ta zama bushashiyar hanya. Kana buga sandanka ruwa zai ribe biyu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka buga to zai zama nan wato kullu firqin ka qaudil azim, kowane gefe zai kame, dama ya kame, hagu ya kame, kowanne zai zama kaman katon dutse a tsaye gingingin, tsakiya kuma yashi busheshe, shine yabasan din, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa darbi lahum tariqan fil bari yabasa. Kuma idan kun tafi, la takhafu darakan, kar ku ji tsoron wato riskan Fir'auna, domin bayan sun nufi kogin, sun iso kogin kuma sun hango jama'an Fir'auna. Har mutanen Musa suka ce ya kai Musa, inna la muhlamma tara aljam'ani, lokacin da jama'a biyu ta ga juna, Fir'auna da jama'a sun hango Annabi Musa, kogi ya tare su. Musa kuma ya hango sun, mutanen Musa sun hango jama'an Fir'auna. To malam, ga kogi, wanne za ka yi? Za ka tsaya a kashe ka ko za ka fada kogi baka iya ba? Wanne ne ba mutuwa ba? Suka ce ma Annabi Musa, Musa, yau kwanan mu ya kare, inna lamudrakuna, lalle yau babu shakka Fir'auna zai riƙe, don ga kogi a gaban mu, Fir'auna zai riske mu, wato kuma zai kashe mu. Qala kalla, Annabi Musa ya ce kul kuka sake faɗan wannan magana, inna ma'iya rabbi sayahdi, lalle Ubangiji na da ya ce in biyo hanyar kogi, babu jirgin fito, babu hanya, ya ce in biyo rin, to ma'iya yana tare da ni, ku haƙura, sayahdi ni, shi zai gwada mini inda zan mu bi. Ashe lokacin ma duka ga ba a gaya masa ba, tunda ba a gaya masa ba shi da abun da zai yi. To daga nan ne Allah ya ce wala qad auhayna ila Musa, take na
Wacce ita ce fa'auhayna.
Fa auhayna ila Musa. Yanzu na dawo kan wannan suna, ai mun samu gabar. Wala qad auhayna, lalle haƙiƙa mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, muka ce masa an asri bi ibadi, tunda Fir'auna ya biyo ku, to ka tafi da bayina tafiya irin na dare. Idan kun je wannan kogi, fadarib lahum tariqan fil bahri yabasa, ka buga musu hanya a cikin wannan kogi, busheshiyar hanya. La takhafu darakan, kar ku ji tsoron riskan Fir'auna, ba zai riske ku ba. Wala takhashal garqa, kar ku ji tsoron nitsewa a cikin ruwa, wato ku za a buɗa muku hanya ku wuce, ruwan nan ba zai game ba. Ai haka kuwa Annabi Musa ya bugi wannan kogi, wa kana kullu firqin ka qaudil azim, kowane gefe ya kame, Annabi Musa da shi da jama'ansa suka shiga. Shigan su ke da wuya, Malam Musa.
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم.
Fa atba'ahum fir'aunu fil bahri, Fir'auna ko sai ya bi su a cikin wannan kogi bi junudihi, da rundunarsa. Shigansa ke da wuya, Annabi Musa ya haye, na ƙarshensa ya fita, su ko waɗancan wa azalafna sammal akharina, su ko muna ƙara kuso da su, muna ƙara kusanto da su. Na Musa na ƙarshe ya taka gaba, na Fir'auna na ƙarshe ya gama shiga. Jama'a, ba wanda ya rage a mutanen Fir'auna, kowa yana cikin kogin nan. Abba fa gashiyahum min al-yammi ma gashiyahum, ma gashiyahum, abinda ya rufe su ya lulluɓe su, fa gashiyahum, sai ya rufe su, min al-yammi, na ruwa. Shikenan.
Dama Musa aka yi wa hanya ba Fir'auna ba. Yana shiga Allah ya ce ruwa koma kogi ka koma kamar nada. Kawai ruwa sai ya malalo kawai. Wannan dutse ya narke ya koma ruwansa kamar yadda Allah ya tanada shi. Ya ce mana gaban.
وأضل فرعون قومه وما هدى.
Kaga Fir'auna ƙaryan da ya musu ya ce wa ma ahadikum illa sabilar rashadi. Ku biyo ni, ba abin da nake gura muku sai hanyar shiriya. Allah ya ce a ƙarshe dai ƙarya musu wa adalla fir'aunu qaumahu. Gashi Fir'auna ya ɓadda mutanensa wa ma hada, bai shiryar da su ba. Ya sa sun hallaka. Ya ce
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى.
Ya bani Isra'ila, yanzu fa an halakar da Fir'auna ba shi a duniya da shi da rundunarsa. Gaba ɗaya an gama da su, ‘yan uwa musulmi. To wannan hanyar Allah ya ce fa akhrajnahum min jannatin wa uyuni wa kunuzin wa maqamin karim kadhalika wa awrasnaha bani Isra'ila. Haka muka yi muka fudda Fir'auna ta wannan hanya akan zai murkushe annabi, aka hallaka shi a cikin kogi, suka fita suka bar gonakinsu na zamani, suka bar taskokin dukiyansu, suka bar duk wa ma ya arshin da abun da duk suka tsara baran suka bari yanzu daga Musa sai jama'arsa. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To daga nan Allah ce wa auratana bani Isra'ila ko? Wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna fil ardi mashariq al ardi wa magharibaha allati barakana fiha wa tammar kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila amma bima sabaru. Inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka muka bi muka gadarwa wayannan da ake bautar da su da dai, muka gadar musu gabashin ƙasar da yammacinta, ƙasar da muka cika ta da albarka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan kowa yayi haƙuri kan addinin Allah, Allah zai taimake shi. Eh, kaddara ma an zalunce ka a nan duniya, kamar yadda Fir'auna yake shirin yayi wa wayannan masu sihiri da suka tuba, suka ce inna ma taqdi hadhihi alhayatad dunya. Duk mai hukunci iyakan hukuncinsa a duniya, mai daure wa'azi iyakansa ya daure mai wa'azi a duniya, mai kashe wa'azi iyaka ya kashe mai wa'azi a duniya. Za a wayi gari ga Allah ga mai wa'azin da aka daure ko ga mai wa'azin da aka kashe, ga wanda ya daure shi ko ya kashe shi. Da Allah a nan kuma wani hukunci zai yi? Babu, sai abin da Allah ya hukunta masa, kuma abin da Allah zai hukunta masa ba mai kyau ba ne, ɗan uwa musulmi. To ya ce ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan annabi Yakubu, zuriyar annabi Yakubu, bani Isra'ila kenan. Kadi an jainakum, lalle haƙiƙa mu Allah mun tsiratar da ku min aduwikum, daga maƙiyinku Fir'auna, wa wa'adanakum janibat turil aymana, ko mun muku alƙawari a gefen dutsi na dama, domin a nan ne Allah ya kira Annabi Musa alaihi salamu, aka bashi attaura, aka rubuta masa attaura, ya kawo wa bani Isra'ila ya ce ta ku riƙe ta da kyau. Wa nazzalna alaikum manna, ko muka saukar muku da almanna. Wato almanna shine duk abin da ake so a sha na jin daɗi. Mu ɗauka yanzu kamar lemo, kamar ga sunan dai abubuwa dai ba za su kirgu ba. Maluma suna ce darba, darba irin abin da yake ɗigowa daga ganyen mangoro ɗin nan cikin damana. Yau wannan ina zai isa? Ne Allah dai ya saukar musu da abinci. Yau kuma saukar da abinci irin wannan a wajen Allah da wuya ne? Ya ca nake akwai waɗanda ma hawariyawa sun roƙa anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka ko warzuqna wa anta khairu. Kabakin abincin ba aka saukar musu sai ci kawai. Yan uwa musulmi, wannan ai ba mai wahala ba ne a wajen Allah. Duk abin da ake so na jin daɗi wanda za a sha, Allah ya saukar musu. Wassalwa, ya saukar musu da ƴaƴan cila soyayyu, ai ta ci kawai. Shine ake kira sa wani tsuntsuwar salwa ko? To ga sunan dai, in ma shine, in ma ƴaƴan cila ne dai, Allah ne ya saukar musu abun sha da abinci mai kyau. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ba nima bace, wannan ya saukar musu a wajen tihu ne, inda suka tafi 40 sanatan yatihuna fil ardi. Shekara 40 suna yawo, domin Annabi Musa ya zo a kansu yaƙi ƙauman jabbarina. Musa ya musu jagora, suka ce mu ba za mu je mu yi yaƙin nan ba matukan ma damu fiha, inda jabbarina suna cikin garin nan. Fa zahaba anta wa rabbuka faqatila. Anan suka ba Allah haushi, bayan fa an tsayar da su daga Fir'auna, suka bani Isra'ila su ma sun ba da matsala. Yan uwa musulmi, to daga nan fa shikenan Allah ya ce to ga baiwan da muka muku, mun saukar muku da almanna was salwa. Allah ya ce musu
كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى.
Allah ya ce ga manna da salwa, Allah ya ce kulu, ku ci, min tayyibati, daga tsarkaka daɗaɗan, ma razaqnakum, abinda muka azurta ku da shi na abinci. Wala tatagaw fihi, kar ku ƙetare iyaka a ciki, domin an ce wa ya ayyuhar rusul kulu min tayyibati wa amalu saliha. Mu'minin ma Allah ya ce ya akwai inda ya ce musu irin wannan kalma ɗin ta mai kama da juna.
يا أيها الذين آمنوا.
Eh?
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'buduna. Don haka su ma Allah ya ce su ci abu mai kyau, sannan kuma su bautawa Allah kamar yadda Allah ya tsara musu. To Allah ya ce wala tadagaw fihi, kar ku ƙetare iyaka a cikin abincin nan. Maluma suka ce wai abincin in an ci kar wani yayi guzuri. To kada ya guzuri ba nasu ba ne? Allah ya saukar musu, ai ba zai hana su ci ba kuma. Wai duk wanda ya guzuri shikenan ya saba wa Allah. Ya ce kulu min tayyibati mara wala tadagaw fihi, kar ku ƙetare iyaka a cikin niman da Allah ya muku nan. Allah ya muku haka kuma ku je ku saba masa, kaga bai yiwu ba. To wanda duk koyi haka fa yahilla alaikum ghadabi, idan kun yi haka fushina da azabana za ta sauka akan ku, shine fa yahilla alaikum ghadabi, ai sakhati wa azabi. Fushina, fushin Allah shine ya azabtar da mutane. Yace to fushina da azabata za ta sauka akan su. Wa man yahlil alaihi ghadabi, wanda kuma fushina da azabana ta sauka a kansa fa faqad hawa, wannan ya gama yawo, hakika ya hallaka. Sai ya ce
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Wa inni, ni Allah, Allah ke faɗa wa bani Isra'ila, la gaffar la fa'alu, sigatul mubalaga kenan, la gaffarun, ni mai yawan gafara ne, liman taba, ga wanda ya tuba. Ba sai ka nemi abu a baka ba, baka tuba yaya za a yi da kai? Yasa Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna. Wa inni, lalle ni Allah, la gaffarun, ni mai yawan gafara ne, liman taba, ga wanda ya tuba, wa amana, ya gyara imaninsa, wa amila saliha, ya kuma aikata ayyuka na ƙwarai, thumma hatada, sannan ya kama hanyar shiriya. Kaji wanda Allah yake shiri da shi. Yace
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟
Lokacin da Allah ya wa alƙawari ga Annabi Musa alaihi salam, wa wa'adana Musa 30 lailatan wa atamamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laila. Annabi Musa Allah sa ya masa alƙawari, Allah ya ce mun masa alƙawari na darare guda 30, muka cika da 10, fatamma miqatu rabbih, alƙawarin da Allah ya masa sai ya ce ka cif cif 40 lailatan, dirare guda 10. To a wannan dirare guda 10, 30 na farko Allah ya gayyaci Annabi Musa a gefen wannan dutse, ya ce masa to ga time da nake so ka zo Annabi Musa. Kamar ya ce masa ka zo kamar daidai 12, ƙarfe 8 sai Musa ya tafi. Kaji abin da abin nan. Allah sai ya ce masa wa ma a'ajalaka an qaumika ya Musa, me ya gaggauta ka ka baro mutanenka ka taho tun lokaci bai yi ba ya kai Musa? Ya ce mi?
قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
Qala, sai Annabi Musa ya ce ma Allah Tabaraka wa ta'ala, kaji annabin da ya samu baiwan magana da Allah. Ya ce Allah ai don mutane na babu damuwa, hum su ɗin mutanen nawa da kace na baro su, ula'i waɗannan mutanen nawa, ala athari ala dini, suna kan addini na. Na riga na kafa su sun kan bana shakkar su. Kaji abin da Annabi Musa ya faɗa wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma gaggawan da na yi tun lokacin da ka bani bai yi ba na zo, wa ajiltu ilaika, Allah na yi gaggawan zuwa gare ka ne ya Allah, litarba, don ka yadda da ni. Domin Allah ya ce masa ya zo 12, to in ya zo ƙarfe 1 fa ya kyauta? To ba gara ya zo ƙarfe 8 ɗin ba? Ya ce dalilin zuwa na kurun don ka yadda da ni. A ce Allah na kira na, ai tun lokacin bai yi ba Allah zan zo. Kaji Annabi Musa alaihi salam. Sai Allah ya ce masa to.
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري.
To, bayanin da yi wa Allah a cikin mutanen sai ce, a'a, babu damuwa, hum ula'i ala athari, akan ba na shakkan su. Kaga wannan abu ne na ilmul gaibi. Domin shi ya san su sanda yake cikin su, amma tun da ya taho fa Musa bai isa ya san baya ba. Amma gashi ya faɗa wa Allah abin da yake baya. Qala, sai Allah ya ce masa, fa inna, mu Allah, bayan ka baro su, karifatan na maka, mun jarrabin fitini mutanenka. Min ba'adika, ai min ba'adi khurujika, bayan fitowar naka. To bayan ya fito ya san gaibin baya? Allah ya ce bayan fitowar naka mun jarrabi mutanen naka, wa adallahumus Samiri, Samiri ya ɓadda su. Da kace ala asari suna kan addininka, yanzu sun ɓace suna bautan Samiri. Ina maganansa? Ai sanin gaibi sai dai Allah. Annabi Musa ya ce,
فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا.
Ya ce mana,
قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم الأهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
Shikenan, maganar mitin Annabi Musa sai aka tsaye da mitin. Faraja Musa, Annabi Musa sai ya koma ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Ga hal ɗinsa da ya koma, gababana, yanda yana wanda aka fusata shi, ransa ya ɓaci. Asifan, don baƙin cikin sun ɓata, sun bar wannan addinin da ya bar musu da shi. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala, bayan ya dawo wajensu ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana, ashe Ubangijinku, mahaluccinku, abun bautanku bai muku alƙawari, alƙawari kuma wanda yake mai kyawu ba? Zai biya ku, zai gafarta muku, gashi kuma ya tsiratar da ku daga Fir'auna. Afatala alaikumul ahadu, lokacin ne ya tso akan ku kuka kaman Allah ba zai biya muku buƙata ko ba zai cika muku alƙawari ba? Am ko kuwa dai arabtum, kuna so ne an yahilla alaikum ghadabun, wani fushi, azaba mai zafi ta sauko muku, min rabbikum, daga Ubangijinku, shi yasa fa akhlaftum mau'idi, kuka saba min wannan alƙawari da muka na daidaita ku akai na tafi? Sai ya ce,
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Na. Qalu, sai suka ce, Annabi Musa, ba haka ba ne, ma akhlafna mau'idaka bi malkina, ba mun saba maka alƙawarin da ka kulla da mu bi malkina, ta karin kanmu ba ne, mu ma tilasta mu akai. Walakin na, sai dai mu abunda ya faru, hummilna auzaran, an ɗora mana nauyi, nauyin mi? Min zinatil qaumi, na kayan kwalliya na mutanen wannan gari. Kowa aka ɗebo kayayyakin kwalliya na zinare da sauransu, fa qazafnaha, muka je muka jefar da ita, ai ma'ana muka ba da ita. Fa kazalika, kamar haka ne kuma, alqas Samiri, shi ma Samiri din ya jefar da tasa, duk muka hada muka ajiye. Da aka ajiye, ya aka yi?
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار.
Na.
فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
Su sun ba da nasu kayan, Samiri ya ba da nasu. Sai aka yi yaya? Allah ya ce fa akhraja lahum ijlan, sai shi Samiri ya fito musu da ijili, wato dan maraki, wato ya sayo musu dan maraki da wannan kayan kwalliya. Kuma marakin ba na mutum mutumi ba, jasadan, jiki da kasa ne, lahu kuwar, mai sauti na naggi. To nan ne ake cewa ai wannan abun sun je wai sun narkar da shi ne a wuta. Samiri sai ya kera musu mutum mutumi na wannan zinari, aka sa wani abu a ciki, in an taba sai ya kuku. Washi ne asalin rediyo. A lokacin ba babu rediyo a duniyar nan, ya kuwa musulmi. A'a, ya ɗauki kayan ado suka je suka saida, suka canzo ɗan maraƙi da shi. Shine ake bautan nagi, shine ake bautan saniya yanzu a duniya. Yan kuwa musulmi, fa akhraja lahum, ya fito musu da ijilan, ɗan maraƙi, jasadan, mai jiki, lahu kuwaru, mai sauti, mai kukan saniya.
Faqalu, ya ce musu, to kun ga wannan ɗan maraƙi, hadha ilahukum, wannan shine abun bautanku, wa ilahu Musa, kuma shine ma abun bautan Musa, ya ce ya tafi wajen Allah. Fa nasiya, sai ya manta shi a nan. Dole ga Samiri da ƙaryar tsiya. Yi ya ce shine ubangijin naku, kuma shine ubangijin Musa ma da ya ce ya tafi wajen sa. Kai, wannan akwai ƙarya. Kafiri Samiri ya ce,
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Allah ya ce afala ya rauna, to su da Samiri ya saka musu saniya suna bauta mata, awala ya rauna ba afala ya rauna, ba sa gani ne, Allah ya rji'u ilaihim qawla, in sun yi magana bai iya maida musu. Saniya tana magana ne? Wala yamliku lahum darran, kuma bai iya tunkuɗe musu cuta in cuta ta kama su ya warkar da su. Wala naf'a, kuma dan maraki ba zai iya jawo musu amfani ba in sun bauta masa. Kaga suna aikin banza kenan. Sai ya ce,
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala qad qala lahum Harun. Hakika lokacin da Annabi Musa ya tafi wajen Allah sa tabaraka wa ta'ala, to shi Annabi Haruna don ya ce Harun nakhlufni fi qaumi wala tattabi sabilal wala wa asli wala tattabi sabilal mufsidin. Zan tafi wajen Allah, Haruna, ka zo ka maye mini, ka zama halifa na, kuma kar ka yi gyara a tsakanin duk abin da kaga zai ɓaci, kar ka bi duk hanyar wanda ke barna a cikinsu, ka yi ƙoƙari ka daidaita al'amuransu su tsaya kan wannan addini har in je in dawo. To wala qad qala lahum Harun, to lalle haƙiƙa Harun din ya gaya musu min qablu, kafin ma Musa ya dawo, Allah ya bashi labari mutanensa sun bata. Haruna ya ce musu, ya qaumi, ya ku mutane na da aka bar ni halifanci a cikin ku, inna ma futintum bi, lalle an fitine ku, an jarabce ku bihi da dan maraƙin nan. Wa inna rabbakumur rahmanu, lalle Ubangijinku abun bautanku arrahmanu shine Allah mai rahama, ba dan maraƙin nan ba. Fattabi'uni, ku zo ku bi ni, ku daina bautan dan maraƙi, wa aqi'u amri, kuma ku bi umurni na abinda na faɗa muku. Qalu, suka ce,
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Qalu, suka ce, kai Haruna, ka gan mun nan, lan nabraha alaihi, ba za mu gushe ba muna kan dan maraƙin nan, akifina, muna bauta masa dare da rana da safiya da maraice. Haka za mu tsaya muna bauta masa a tayar ji'a ilaina Musa, har sai lokacin da Musa ya dawo zuwa gare mu. Malam, kaga sun gagari Haruna. To shikenan kuwa sai ga Annabi Musa ya dawo bayan Haruna ya gaya musu haka. Yace,
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري ألا تتبعني أفعصيت أمري.
Menene?
Da Allah ta'ala zai kaddara dawo annabi Muhammad
Eh, sallallahu alaihi wasallama.
Da samaran namu su sufuri annabi Musa.
A Samiri ga ai an kafa su. Bayan tafiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an kafa Samiri, ba sai iyakan zuwa Malam Ibrahim Malam Usman. Allah Ubangiji ya gafarta mana. Yace mana Qala ya Harun, bayan ya dawo ya ce, ya kai Harun, ma mana aka, mi ya hana ka, idh ra'aytahum dallu, lokacin da kaga mutanen nan sun ɓace, Allah tattabi'ani, an cire da waidin ko?
قال يا هارون.
Mi ya hana ka bi ni? Afa asaita amri, ashe ka saba min umurni na ne lokacin da ci Haruna khaluni fi qaumi wa asli wala tattabi sabilal mufsidina, ashe ka saba min umurni na ne? Sai ya ce,
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Yace tabaraka wa ta'ala, qala ya Harun ko?
قال يا ابن أم.
Qala ya ibn umma. Haruna ya ce, a a ya dan uwana. Ashe lokacin da ya dawo, wa aqadha bi ra'si akhihi, Yajruhu ilayhi. Qala ibn umma innal qauma istad'afuni wa kadu yaqtulunani fala tushmit bi al a'da'a wala taj'alni ma'al qaumi zalimin. Yace ya kai dan uwana, lokacin da Annabi Musa ya zo gadabana asifan, yana wanda aka fusata shi, yana mai bakin ciki, ashe daga zuwa sai ya kama gashin Annabi Haruna, ya kuma kama gemunsa. La takuz bi lihiyati wala bi ra'si, kar ka kama gashin kaina, kar ka kama gashin gemuna. Musa ya zo ya kama, don dama an ce Annabi Musa mai zuciya ne, amma in ji malamai. Ya zo ya kama gashin kan Haruna, ya kama gemunsa, ya dinga jijjigawa. Ya ce ma barka ka min halifanci, ka saba mini, don mi baka bi ni ba? Ya ce ya buna umma, ya kai ɗan ɗan uwana. Ya ce la ta'khudh bi lihiyati, kar ka kama gashin abin gemuna, wala bi ra'asi, kar ka kama gashin kaina. Inni khashitu, ni na ji tsoro abin da yasa ban bi ka ba. An taqula, kada ka ce ni Haruna, ka zo ka ce mini farraqata baina bani Isra'ila, ka riba ƴaƴan bani Isra'ila kashi biyu, wasu sun bi ni, wasu sun bi Samiri. Malam, kun ji wata magana mai girma. Ashe rebuwan al'umma ba ƙaramin haɗari ba ne. Ku kula da kyau. Bautan ɗan maraƙi yake fa, da suka rinjaye shi sai ya bar su. Inda ya yi ƙoƙari zai samu waɗanda za su zo su bi shi, wasu kuma su tsaya kan maraƙi, amma sai ya ƙyale su. Ya ce khashitu an taqula farraqata baina bani Isra'ila, na ji tsoron don kar ka zo ka ce na raba tsakanin bani Isra'ila. Ashe raba ƙungiyoyi a cikin addini ba ƙaramin haɗari ba ne. Malam, da shi da bautan gunki kun ga uwa ɗaya uba ɗaya ne. Saboda haka Allah ya ce munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikina. Yace minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Ku zan masu mai da al'amarin ku zuwa ga Allah, wa aqimus wattaquhu, ku ji tsoron sa, wa aqimus salata, kuma ku tsaye da sallah, wa la takunu minal mushrikina, kar ku zamo daga cikin mushrikai. Kaga maimakon kowa ya dubi wanda yake so ya ce masa mushriki, Allah ya ce a'a, ba haka ne ba nake. Sai ya kawo min albayaniya, min din bayani, ya ce waɗanda nake faɗa minal ladina farraqu dinahu, waɗanda suka rarraba addininsu, wa kanu shi'a, suka kasance ƙungiya ƙungiya, su ne nake faɗa mushrikai. To Annabi Haruna ya ce Annabi Musa, ya ce khashitu an taqula farraqata baina bani Isra'ila, na ji tsoron kar ka lokaci na raba tsakanin bani Isra'ila, ka ce mini Haruna walam taraqub qawli, baka kiyaye min magana ta ba, shi yasa na ba su ka dawo ka same su a dunkule. Sai ya ce
قال فما خطبك يا سامري؟
Don lokacin da ya dawo ya kama wace aya ce muka abinan ta abinan ali arafin nan, wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay, ya ce qala wa umma innal qawma tadahuni wa kadu yaqtulunani ko wala tushmit bi al a'da'a wala taj'alni ma al qawmi zalimin. Da ka kama gashin kaina da gemuna kana jijjigawa, to ai za ka sa maƙiyanmu su mana dariya, a ce ni da kai muna faɗa. Kaga nan ma illa ce malam. Eh, saɓanin abubuwa irin wannan duk illoli ne. Yace sai abokan da abin nan mu sai su mana dariya. Yanzu ko ƙungiyoyin nan yanzu wanda ba musulmi ba dariya suke ba ne, wannan ya kafurta wannan, wannan ya kafurta, waye ne addinin gaskiya ne ma tukunna? Kowa kafuri a wajen dan uwansa malam. Eh, to kaga wanda ba musulmi ba sun huta ne, tunda har kashe kashe ana yi a juna, har kashe kashe tsakanin kungiyoyi, wannan musulmi wannan musulmi, a sunan ya bambanta, har kashe kashe an kashe rai a kai. To makiyinka yana so ya kashe ka, sai ya ga kana kashe kanka, malam yayi bacci kawai. Ya shine abin da Annabi Haruna yake faɗa, fala tushmit biyal a'da'a, kar ka sa makiyan musu mana dariya, wala taj'alni ma alqawmi zalim, kar ka sanya daga cikin mutane azzalimi, tunda dai ni ban bauta wa dan mariki ba, amma na fasu ka dawo ka same su a dunkule. A gaban ma akwai maganar sa ko wala taj'alni ma alqawmi zalimin. To daga nan sai ce qala rabbi ghfirli, wato sai hankalinsa ya kwanta. Wala ma sakata an Musa al-ghadab, wato lokacin fushin ya sauka, bacin ransa ya sauka, sai ya ce rabbi gifirli, ya Allah ka gafarta min, wali akhi, ka gafarta wa dan uwana Haruna. Malam ya shiga natsuwarsa. Eh, kware kuwa, wa adkhilna ko fi rahmatika, da ni da dan uwana Haruna ka shigar da mu cikin rahamarka. Kaga nasihan dan uwansa ya masa amfani, jikinsa hankalinsa ya kwanta, ya ji daɗin wannan abu, shikenan fushi ya sauka. Ashe kenan lokacin da ya dawo maransa ya ɓace, wa alqal alwaha, ya jefar da allunan attaura fa Allah ya rubuta masa, Allah ne ya ce masa wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay'in. Da ya zo wajen mu a nan muka rubuta masa allunan attaura take, suka zama wa'azi, suka zama bayani ga dukkan addini bani Isra'ila. Amma da ransa ya ɓaci da ya zo, shi yasa maluma suka ce yana ɓacin rai, amma dai Allah bai faɗa ba, amma dai ya nuna ɓacin rai. Daga zuwa wa alƙal alwa sai ya yi wurgi da allunan, ya cafki kan ɗan uwansa, ya riƙe gashin gemu, ya riƙe gashin kai. Malam kaji, walan ma saka ta Musa al-ghadabu akhadha al-alwaha wa akhadha bi ra'si akihi ko. To don haka shikenan ya roki Allah ya gafarta masa, ya gafarta wannan ɗan uwa nasa Haruna. Wato hankalinsa ya kwanta. Da Haruna ya ce masa ya buna umma la takun bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'ila wa lam tarqub qawli. Qala, sai ya ce to daga nan ya saki Haruna, ya nema musu gafara, ya ce fama khatubuka ya Samiri, kai kuma Samiri, fama khatubu, fama sha'anuka, menene sha'aninka, me ya ɗauke ka kai irin wannan ta'addanci? Yace
قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول، فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
Qala, ga Samiri zai ba Annabi Musa ansa, yace abinda yasa na musu haka, basrutu bi malam yubsiru, ni na ga abinda basu gani ba. Kaji Samiri kafiri. Basurtu yake faɗa Annabi Musa, na ga bi malam yubsiru, abinda basu gani ba. Faqabadtu qabdatan, na danki wata danka, min atharir rasuli, daga gurbin wannan manzo. To fasara biyu ce. Maluma suka ce shi Samiri lokacin da Fir'auna ya zo zai shiga, Musa ya shiga kogi, Fir'auna dokin da ya hau godiya ce. Bayan Annabi Musa ya wuce da jama'arsa, Fir'auna yayyayi ya kada godiyan nan ta ki shiga. Sai shaidan ya hawo doki, abin nan, dokinsa ya ki shiga an garban dokinsa. Sai shaidan ya hawo godiya, shi go doki in ya ga godiya to zai bi. Wai godiyan nan sai ta zo ta wuce, sai a Jibrilu kai. Jibrilu ya hawo doki ba shaidan ba, ya hawo godiya ta mata, ya zo ya wuce ta gaban dokin Fir'auna da ya ƙi shiga ruwan nan. To dokin Fir'auna da ya ga godiyan Jibrilu sai ya shiga. Kawai sai ya bi, mutanen Fir'auna suka bi shi. To wai a nan ne Samiri wannan godiya ta Jibrilu inda take takawa, wai qabadtu qabdatan min atharir rasuli, wai a nan ne ya danki gurbin matakalan godiyan Jibrilu. Wai da ya kera musu mutum mutumi, ita wannan ƙasar ya sa a ciki, ita take kuwa a cikin wannan ɗan maraƙi. In ji su maluma kenan. Amma mi aya take faɗa mana? Ƙala ya ce, basurtu, na fahimci bi malam yubsiru, abinda ba su fahimta ba. Wato, ko a cikin mutane akwai mai baiwan fahimtar abu, na gane addini ɗin. Ya ce, faƙababtu, na yi danƙa, qabdatan danƙa min atharir rasuli, daga addinin wannan manzo. Domin da Allah ya tambayi Annabi Musa ya ce, hum ula'i ala athari, suna kan addini na. To shi ya ce ya fahimci abin da ya fahimta daga addinin wannan manzo, fa nabastuha, sai ya watsi da wannan fahimta. Kaji abin da kai a taƙaice dai ya ce wa kazalika, kamar yadda ka gana kawo musu dan maraki sun bar bautan Allah, ya ce wa Musa sawwalan li nafsi, haka rai na ya tsara mini. A shi kafiri ne, sai kafiri ne ai Samiri ai. Yace haka kawai raina ya tsara min naga kawai in kawo musu saniya su kama bautanta. Kaga gaskiya ta fito. Sai ya ce
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس.
Yace mana
وإن لك موعدا لن تخلفه.
Na.
وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Qala, sai Annabi Musa ya ce wa shi wannan abin nan Haruna, ai sai faɗa wa Samiri ya ce fadhhab, to tafi, Fa inna laka fil hayati, lalle kai a cikin rayuwar da zaka fara daga nan haka rayuwar ka mutu, an taqula la misas, ka riƙa cewa la misasa, ai la ma'amalata, la tu'amilin nasa wa la tu'amiluka. Kar kai mu'amala da mutane, kar kuma mutane su yi mu'amala da kai. Idan ka zo ka raɓe shi, to shikenan zaka zama baka da lafiya, shi ma bashi da lafiya, kowa zai ji bala'i a jikinsa. Haka Allah ya ɗora masa irin wannan musifa, bai isa ya raɓi mutane ba, mutane ba sa raɓansa. Ka ji bala'in da Allah ya ɗora masa. Wa inna laka maw'idan, kuma akan wannan kana da alƙawari, lan tukhlafa, baka isa ka saba shi ba. Wannan abun ya zauna maka kenan. Wanzur, Musa ya ce kuma ka duba ila ilahika, zuwa ga wannan abun bautan naka na nagge, allazi zalta alaihi akifan, wanda kai ke ini a kansa, ka kwana a kansa, akifan, kana lazamce kana bauta masa, ka ɓadda ƴaƴan bani Isra'ila kai, lanu harriqannahu, za mu ƙona shi ya zama toka. Bayan ya zama toka, sun malanan sifannahu, sannan za mu sheƙe shi fil yammi, a cikin ruwa, nasfan, maf'ulul mutlaqu mu'akkadun li fi'lihi, ay lanansifannahu, wato za mu sheƙa shi a cikin ruwa sheƙawa, sai mu sheƙa tokan, shikenan magana ta ƙare. In kana dubawa Indiya suna yin wannan. Da mutum ya mutu sai a zo girka itatu a kona shi, a ɗebo tukunya a sa, sai a zo a sheƙe tukunyar. In an tada kiyama ne ba dai sai an gan shi ba, na shi kenan magana ta ƙare. Kaji kafirci malam. Ya ce
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو.
Ya ce mana
وسع كل شيء علما.
Bayan Annabi Musa an ƙona wannan nage, ya ce innama kawai ilahukum, abun bautanku mai tsara muku addini ku yi ko ku bari, Allahu shine Allah, alladhi la ilaha illa huwa, wanda sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, ƴan uwa musulmi, babu wani mai tsara doka ya ce ayi a bari, a shiga aljanna in an taka, a shiga wuta, illa huwa, sai shi kadai. Wasi'a kulla shay'in, Allah ya yalwaci dukkan komai ilmin wajen sani, sama da ƙasa babu abin da Allah bai sani ba. Walillahi ghaibu samawati wal ardi, shi kaɗai yake da ilimin abun da ke koyi a cikin sammai, shi kaɗai yake da ilimin abun da ke koyi a cikin ƙasa, ƴan uwa musulmi. Sai ya ce
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق.
Ya ce mana
وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Kazalika, haka yake ya Rasulullahi, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda kaga muka baka labarin Annabi Musa, muka baka labarin su Hudu, su Salihu, su Annabi Ludu, su Annabi Ibrahim, su Annabi Adamu, su Annabi Idrisu, su Annabi Yahaya, Zakariya, Zalkifilu, Yunusa, Ayyuba, wayannan annabawa muka karanta maka labarin su, na qussu alayka, haka muke karanta maka kissa akanka, min anba'i, na labarbarun ma qad sabaka, abun da ya wuce, domin an yi abun baka nan, ma kunta ta'lamu ha anta wala qaumuka min qabli hada, kai kanka baka sani ba balle mutanenka. Wa qad atainaka, Allah ya ce ya Rasulullahi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haqiqa mun baka dhikran qur'anan, dhikran kitaban min ladunna, daga wajenmu. A wannan littafin ne zaka san labarin komai ya Rasulullahi. Sai ya ce
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Man a'rada anhu, wannan atainaka min ladunna dhikra, wannan littafi da muka baka, duk wanda ya kuskura a'rada anhu, ya kauda kai a nan duniya, ya bujire masa, ya ce shi ba ruwansa da alqur'ani, alqur'ani kawai, Allah ya ce ku jira shi. Fa innahu, lalle wannan mutumin da ya shiga wannan hali, ya hamilu yawmal qiyamati, zai ɗauka ranar kiyama wizran, wani nauyi, nauyin da ba a iya tafiya da shi ko ba a iya sauke shi, ya hau kenan. Dan uwa musulmi, duk wanda ya kauda kai ga alqur'ani, ya taka alqur'ani, ya rena alqur'ani, ya buɗe ya ce wa qur'anin Allah alqur'ani kawai, Allah ya ce ya masa alƙawari zai ɗauki wani nauyin da ba zai iya ɗauka ba, zai iya saukewa ba ranar kiyama. Kuma a wannan hali
خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Khalidina fihi, zai dawama a cikin irin wannan hali yana ɗauke da kayan.
In ku aka ce zai dawwama da wannan irin kayan da ba zai iya ɗaukuwa ba, zai iya saukuwa ba, ai bala'i kawai. Wa sa'alahum yawmal qiyamati himla, yayi muni a gare su ƙwarai da gaske abin da za su ɗauka akan irin wannan mummunan kaya. Sai ya ce,
يوم ينفخ في الصور.
Na.
ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
Yawma, ka gargaɗe su ya Rasulullahi, yawma zarfu zamanin maf'ulun fihi mansubun li fi'lin mahzufin taqdiruhu wa dhakkirhum ya Rasulullahi. Annabi, ka gargaɗe su yawma, da wannan yirin da yunfaku, za a yi busa, fi suri, a cikin jiki na ɗan adam. Dama asalinsa wato kura masa aka yi, ran ya shiga, yanzu kuma a ƙarshe hurawa za a yi ya fita. Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina. Idan na daidaita gangar Annabi Adamu, na hura masa ruhi raina, za ku ga ya motsa, faqa'u lahu sajidina. To haka ka gargaɗe su rana ta biyu kuma da za a yi wannan busa a cikin irin wannan jiki ɗin. Wa nahshurul mujrimina, a rannan za mu taro kaf masu laifin duniya. Yawma idin, a wannan rana, a wani hali? Zurqa, suna masu jajayen idanu. Ka'idan jajayen idanu sai wanda ya sha wahala. Kaga ido yayi zadur, shi ba ciwo yake ba ma saboda ɗan karin wahala. To za mu tashe su a irin wannan hali. Yace,
يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا.
In an tada su, yatakhafatu na bainahum, ay fi aqwalihim, zaka ga suna koyewa a tsakaninsu zantuntukan da suke a cikin zancen. Suka ce illa bistum, ba ku zauna ba, illa ashra, face kwana 10 kuka yi. Wasu ma suka ce awa 10 ake nufi. Mu je dai.
نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إن لبثتم إلا يوما.
Na. Nahanu, Allah ya ce, a alamu, mu ne muka fi sanin bima ya ƙuluna, da duk abin da suke faɗa a lokacin da suke ɓoye zantutar tasu, suke irin wannan. Idh ya ƙulu amsaluhum, a lokacin da wanda ya fi su buga misali, wanda ya fi su faɗan daidai daga cikinsu ga ganinsu, ya ce ɗariƙatan wajen gane hanyar zaman da suka yi, ya ce musu a'a, ba kwana 10 muka yi ba, ko kuma ba awa 10 muka yi ba, illa bistum, ba ku zauna ba a cikin kaburburanku, illa yau ma, sai rana ɗaya. Malam, kaji wanda fi su amsaluhun ɗin kenan. Sai ya ce,
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
To kaji dai bala'in da yake a filin kiyaman nan. Wa yas'alunaka, sai gashi suna tambayar ka Annabi Muhammadu, anil jibali, game da kantan kantan duwatsun da suke kafi a duniya. Wayaya ubangijinka zai musu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, idan kiyaman ta zo? To ga kai kanka kana tambayan dutsi, ai kai ya kamata ka kintsa kanka, ka gyara kanka kafin ranar. To ina ruwanka da duwatsu? Inji Allah tabaraka wa ta'ala. Yace suna tambayan ka anil jibali, game da waɗannan manya-manyan duwatsu. Annabi, fa qul, ka gaya musu. Shi ko tambaya akai, Allah ke bayar masa amsa. Annabi baya riga malam masallaci baya sai abin da Allah ya ce masa. Yace fa qul, ka faɗa musu, yansifuha, ubangiji na zai nike waɗannan duwatsu, nasfan, nike ba za su koma yashi kawai, su lebur gaba ɗaya. Ce,
فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Idan aka nike duwatsun nan, aka murmushe su, suka koma yashi, suka yi lebur, fa yadharuha, ay fa yadharu al-arda, Allah zai bar wannan ƙasan ƙa'an ta zama fako safan miƙeƙe, saboda miƙewansa, saboda lebur ɗinsa. La tara fiha iwajan, ba za ka ga rami ba. Shine iwajan, ya sunkuya yayi ƙasa, sannan ya sake tasowa yayi tudu. To ba za ka ga wannan rami da ya sunkuya yayi ƙasanta ba. Wala amta, ba za ka ga tudu da wata ƙasa ta kerewa wata ba. Yayi lebur gaba ɗaya kamar an shimfiɗa taburma. Ya ce,
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له.
Ya ce mana,
وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Yau izin, a wannan rana ta kiyama dai, mutane kaf Wato daga awwalina wal akhirina, daga na farko har na ƙarshe, malam, an tara su a wannan fili. Duka zaka ga ƴaƴan Adamu yattabi'una da'iya, suna bin mai kiran nan, la iwaja la, babu wanda ya isa ya karkace ya biyo ni gunda ba ta inda aka kira shi ba, babu wanda ya isa, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ashe a barku ku yi yawo, ku je wajen Annabi Nuhu, ku je wajen Annabi Adamu, ku je wajen Annabi Ibrahim, ku je wajen annabi, wa zai barku? Da an tashi kawai za a kira su a ce a zo a tafi mahashar, matara, yawmul mashhad kenan. Za a je a yi taron kiyama, maza a taso, kowa an tada shi a kabarin, kowa ya fito kal farashil mabasuti. Mutane sun watsu a bayan ƙasa kamar irin ƙwarin shingen nan da aka yi ruwa suke ta bubbugowa. To za a kira su a rannan, yattabi'una da'iya, mai kiran nan kawai za su riƙa bi, la'i wajala, babu karkata, babu karkashewa. Wa khashatil aswatu, muryoyi kaf sun yi shiru. Haba, ba dole ba, ba magana mala, babu dariya, babu magana, sai dai sumu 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 kamar tafiyar tumaki. Malam, filin kiyama, wa khashatil aswatu, dukkan muryoyi sun yi shiru, lirrahmani, gaban Allah mai rahama. Yawa sai magana ba kankan ba ba ne ake cewa wani zai zo wajen gaban Allah, ba ƙarya bace. Waye isa? Babu wanda ya isa, ƴan uwa musulmi. Nan sai Allah kawai, Allah kadai. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, babu wani wanda ya isa ya mallaki wani abu komai kankantansa a ranar kiyama, magana ne ko wani abu, inji Allah. Wal amru yawma idhil lillahi, al'amari ya koma sai Allah kadai, wahdahu la sharika lahu. Don haka wa khashatil aswatu lirrahmani, kai da kake cikin filin kiyama, fala tasma'u, ba abin da zaka riƙa ji illa hamsa, sai dai takun kafa saraf saraf kawai, motsi kan sai dai takun kafa kawai. Yan uwa musulmi, kuma ka tuna kafan ba takalmi, ba takalmi, babu kaya. Ko kana da kaya lokacin? Kaya sai an je aljanna. Yan aljanna suna da kayansu a cikin aljanna, yan wuta suna kayansu a cikin aljanna, ai a cikin wuta. Sarabiluhum min qatrani, suna da kayansu amma na wuta. Yan aljanna ma suna da kayansu, wa hullu asawira min fiddatin, ko aliyahum siyabu sundusin khudrun wa istabraq, wa hullu asawira min fidda. Kowanne sai ya je gidansa ne zai samu wannan kayan. Yan uwa musulmi, an tashi yanzu daga kabarbari, dan kyallen ma da aka kai ka da shi, gara ta cinye, kasusuwanka aka ɗinke, fatan ma babu ita, yanzu Allah ya lalubo ya mayar maka da ita. Da wannan ne kafirai suka ce mu ga yanda Allah zai yi mai tun da kasa ta cinye fatan. Yace qad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana, duk abun da kasan ta ci mun san shi, kuma filan ɗin yin ku yana wajen mu, yaya za ku ce ba za mu mai da ku ba? Don haka haka Allah yake mai da mutane. Yanzu an tashi, likafanin ma gara ta cinye, gara ta cinye malam. Eh, shi yasa suka kawo wani hadisi, an ce za a tashi da loba, za a tashi babu kaciya ta koma, za a tashi babu mai kaya a jikinsa. Wai sai Nana Aisha ta ce annabi, yanzu haka za a tashi? To annabi, yaya tsakanin sarki da sarki? Kaji wani hadisi ba da ya ce ke kike ta sarki da sarki wannan ranar, likullin ri'in minhum yawma idin
Lallai ka.
Kowa ta kansa. Ka tsaya ma ka kalli wani bata taso ba. Firgicin tashin kiyama malam. Eh malam kaji, to zai baka kaya a wurin? Kyallen ne da ka tashi da shi an burkuɗe. Ya kharujuna min al-ajdasi, haka za ku fito. Don kyallen nan babu shi yanzu, haka za a fito. Ɗan uwa musulmi, kowa sai ya je gidansa ya samu kayansa. Kayan aljanna yana nan an tanada shi, kayan wuta yana nan an tanada shi, kowa za a bashi kayansa. Ɗan uwa musulmi, Allah Ubangiji ka kare mu daga wuta. Yace menene?
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن.
Na'am.
إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
Wannan rana ai ba ta da kyau ai. Alal kafirina ghayru yasir. Wannan rana akan kafirai ba ƙaramin musifa ba ne, inji Allah. Yawma idin, a wannan ranar da aka faɗi bala'inta, La tanfa'u shafa'atu, ash-shafa'atu alif da lam listigraqi kulli shafa'ati. Don duk kowane ɓangaren ceto Allah ya dunkula shi a nan, ɗan uwa musulmi. Don an kawo su daga nikira da menene, wala shafa'atun wala kullatun wane ne, da nikira da nikira da aka iso wajejen nan na ƙarshen su ma ina jin cikin sul mudassiri kenan. Ana cikin mudassiri ne ko?
وما تنفع الشفاعة وما تنفعهم شفاعة
Eh, faman fama tanfa'u shafa'atu ash-shafi'ina shine na ƙarshe. Anan Allah ya dunkule duk abin da suke zaton na wajen masu wannan ceto da suka ƙara, fama tanfa'u ba zai ambace su, ba zai amfane su a ranar kiyama. Yan uwa musulmi, kowa wato aikinsa ne za a masa hisabi da shi, babu zalunci. Yau izin a wannan rana la tanfa'u shafa'atu, ceton nan da suke tsammani la tanfa'u ba za ta yi amfani ba. Domin ma tukun a tambayi juna mana me amfanin ceton a lahira in mun kaddara akwai ta. In an yi ta ya za a yi? Sai a sa mutum a ina? Eh? To wanda zai cece kan yana da ita ne? Ba shi da ita. A bar mai aljanna ya sa wanda ya dace. Kowa da gidansa, akwai gidan wuta akwai aljanna, Allah ne mai sawa. To wannan ceton ba zai yi amfani ba. Abinda zai amfana illa man azina lahu rahmanu, sai wanda Allah ya masa izinin shiga aljanna. Wa radiya lahu, ya yadda masa qaulan wajen zance, Allah ne zai yi magana a shiga aljanna. A ina je ka suratu Qaf ya ce udkhuluha bi salamin. Ina jan aljanna an gama hukunci, udkhuluha, kaji mai abun mai aljanna, ku zo udkhuluha, ku shige ta wannan aljannan, zalika yawmul khulud, yau ranan dawaman ku ne. Kaji mai abun. Amma kai da baka to ka zo ka yi ce to an baka, na ce ka ce gidanka zaka kai shi, kana da gida ne a wurin, baka da aljanna. Sai ceton dan da suke zato ba zai amfane su ba, abin da zai amfana ya zama ya amfani mutum illa man azina lahu Rahman, sai wanda Allah mai rahama ya masa izinin shiga aljanna, don shine mai aljanna. Wa radiya lahu qawla, ya yarda masa a wajen magana. Inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wai suna ce la tafa shafatu illa man azina lahu rahmanu, sai wanda Allah ya yarda masa yayi ceton shine zai yi ceto. A ina? Wa radiya lahu qawlan, ya yarda masa da batun da yayi, wai tunda ya ce la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah, tunda ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullahi, wato suka ce to ai yana yiwa Allah ya yarda da wannan kalmar shahadar tasa. Eh, ita ko kalmar shahada Fir'auna ma yayi bata amfana ba. Sannan a an'ami ne ko a ina ne akwai inda Allah yake cewa hal yanzuruna illa an tatiyahul mala'ikatu aw yatiya rabbuka aw yatiya ba'du ayati rabbika yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira qul intazuru inna muntaziruna. Haka Allah ya faɗa. Ba tunda an kawo musu Qur'ani sun ki, to yanzu ba abun da suke jira illa an yatiya menene mala'iku su zo musu a kashe su kawai. Don mala'iku in sun zo kawai tashi za a yi. Aw ya atiya rabbuka, ko Ubangijinka ya zo da kansa. Aw ya atiya ba'du ayati rabbika, ko sashin azaban Ubangijinka ya zo musu ya hallaka su. Yawma ya ati ba'du ayati rabbika, ranan da kuma sashin azaban Ubangijinka ya zo, ran da za a hallaka sun. To in hallakan ta zo, la yanfa'u nafsan imanuha, a rannan rai imaninta ba zai amfane ta ba. Lam takun amadan min qawlu, matukan bata kasance mai imani ba kafin zuwan azaba. Aw kasabat, a'a, ko kuma tana da imaninta amma bata aikata fi imani ha khaira, bata aikata komai na alheri a cikin imaninta ba, ita ma imaninta ba zai amfane ta ba. Ashe la ilaha illallah muhammadur rasulullah ma al'amali da ta yi aiki. To in kai aiki kuwa ka cika wa Allah alƙawarinsa. Yan uwa musulmi, eh, da wannan baka da matsala ai, wannan baka da firgici. Innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubaduna. Su ba su bukatan wani a gaje su a lahira. Duk waɗanda kyakkyawan zance ya rigaya gare su a nan sun yi aiki, Allah ya sa su, kuma Allah ya tanada musu aljannan su a can lahira. Da sun je inji Allah, ulaika anha mubaduna. Wannan dangane da wuta ma nesan tasu ake yi. La yazma'una hasisa, ko motsin wuta ba sa ji. Wanda to kaje wajen sa kace zaka cece shi bayan Allah ya karɓe shi, ai ba zai yiwu ba. Don haka sai wanda Allah ya yi wa izini ya shiga aljanna shine mai shiganta, don shine mai ita.
Shine mai cewa udkhuluha bi salamin, ku shiga aljanna ya ku bayan Allah a cikin aminci. Zalika yawmul khuludi, wancan shine ranan dawama in kun shiga aljanna nan har abada. Ubangiji ka sa da mu a ciki. Yace
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Ya alamu, domin shi dama Allah ya alamu ma baina aidihim, Allah ya san abin da gaba gare su ke gaba gare su, abin da za su zo su riska a lahiran nan. Wa ma khalfahum, Allah ya san abin da yake ba duk shirye-shiryen da suka yi a baya can Allah ya san shi. Sun zo lahira kuma sun samu ba shi za a yi ba, amma dan shi kenan an faɗi. Yan uwa musulmi, wala yuhituna bihi ilma, ba su san ilimin Allah ba su kuma. Duk abin da Allah ya tattara na ilminsa su ba su da sani akai. Yace lokaci yayi ko to da kan su muni ne ma ko rubu ne. Amin, albarkar Qur'ani. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai da cikin mashiyar Allah, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lada ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah Ubangiji ka zauna da mu lafiya, ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah Ubangiji ka saukar da walwala da aminci da ci gaban arziki a wannan ƙasa tamu. Haka nan ƙasashe maƙotan mu su ma Allah Ubangiji ka zaunar da su lafiya, ka saukar musu walwala da arziki. Allah ka samu gama lafiya. Allah ka ba mu lafiyan jikunan mu, ka ba mu zama lafiya a ƙasar mu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين.